An sha maulidi, kuma na san duk kun gani. Ni na fahimci abubuwa da yawa a maulidin bana. Idan kuna so in gaya muku su a gurguje. Na fahimci abubuwa. Abu na farko, an samu wani babban alkhairi. 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnan manzan Allah, amma abin ya zama alheri. Ana ganewa? 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnar annabi. Wai ga wasu 'yan maulidi sun saka hijabi har ƙasa da niƙabi, sannan suna tafiya da nisfu saq, wando iya ƙauri, sannan ga asuwaki, ga ƙur'ani. Bi ma'ana, 'yan maulidi suna nuna wa duniya cewa kun ga shigar ahlus sunna bayin Allah. Ko ba haka ba? Suna gaya wa duniya wane ne mu. Su a wurinsu izgili suke yi, mu kuma a wurinmu wannan alkhairi ne, domin nasara ce. A'a, yanzu idan aka ce ka ba da misalin ɗan maulidi, ai sai ka duba mahaukacin unguwarku ka nuna. Abinda muka ga suna yi kenan a titi, magana ta saboda Allah. Ana ganewa? Su kuma sun yi misalin mu masu asuwaki. Asuwaki sunnar wace ce? Annabi Muhammad. Wando rabin ƙwauri sunnar wace ce? Annabi Muhammad. Sanya hijabi har ƙasa shi'aru ne nawa? Na addinin Musulunci, wajibi ne daga cikin wajibai. Sanya niƙabi wajibi ne ko sunna ce, gwargwadon yadda aka yi saɓani. Wai a haka suka fito maulidin bana, wai suna ce haka 'yan wahabiyya suke. Tabbas mu ne wahabiyya, mu ne masu saka niƙabi, mu ne masu nisfu saq, mu ne masu asuwaki, mu ne masu riƙe ƙur'ani. Kai, ku ci gaba da yi, haka muke. Ku ci gaba da gaya wa duniya haka muke. To wannan bayani da na gani sai na ce alhamdulillahi. E, na fito unguwarmu zan wuce in shigo gari, wasu 'yan maulidi kamar in ɗauke su a mota. Ana ganewa? Malam, mata ne za su maulidi, hijabi har ƙasa. Na ce, "Oh, 'yan izala kun yi nasara, 'yan izala kun yi nasara." Idan ba don zuwan Shaggumi ba, wace mace ke sa hijabi ƙasan nan? Duk da ake sawa. Ka tambayi masu shekaru nan wurin, banda yara, tambayi masu shekaru. Eh, mata a arewa ba zani ba ne ake yafawa, ba gyala ake yafawa ba? Zuwan izala ne aka fara sanya hijabi. Yau ga 'yan maulidi kindim, kowace da hijabi har ƙasa. Kai malam, ana izala dai, ana fada da izala kuma ana izala, ko ba haka ba? Ana fada da sunna kuma ana sunna. Wani aiki sai sunna. Yanzu su ma 'yan ɗariƙu sun koma matansu na sa hijabi. Matansu da yawa sun ga an bar su bisa jahilci, ba su karatu. Ni fa ko ka sa ni makarantar 'yan izala ko in je da kaina. Dole suka buɗe makarantar mata su ma. Sun ce karatun mata kafirci ne, kuma su ma suna yi. Wani faɗan ku daina yi, mai tarko baya ɗaga mai. Kun gane? Yawa, yanzu da an ga mata da hijabi har ƙasa, don Allah su wane ne? Ɗan izala ne. Kuna gane karatu? Ai bana na bibi maulidin bana. A shi yasa kaga ban yi magana ba har yanzu, dan ina tara bayanai. Har yanzu ban yi magana ba. Sannan kuma na kalli a maulidin bana, malam, na ga rawa asharalle. Yadda ka san dan asharalle yake rawa a maulidin bana, haka aka yi. Na ga tsohuwa na rawa asharalle, na ga tsoho na rawan asharalle, na ga matashi na rawa. Wai duka wannan da sunan son annabi. Allah ya yi gaskiya, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya wa annabi waƙa ba, ba mu koya masa kiɗa ba. Kiɗa da waƙa ba su dace da annabi ba. In huwa illa zikirun wa qur'anun mubin. Eh, annabi qur'ani yake karantawa. Sai su dame mu, wai kuwa kuna musabaka. To ya ce in huwa illa zikirun, ko ba haka ba? Qur'ani kuma kitabun ne anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Alqur'ani kenan. Don haka me laifin wanda ya harka qur'ani? To dai mun ga rawa asharar labana, maulidin bana rawan asharalle. Duk da cewa akwai masu yin maulidi irin na da, mun gaya muku ciki aka haife mu, dan ba za mu zo mu ce ba ciki aka haife mu ba. A ciki aka haife mu tsundum. Kuma duk lokacin maulidi za a min ɗinki, za a ba abinci mai daɗi. Wallahi haka ake yi. Kuma za a kwana karatun alƙur'ani, za a kwana zikiri. Kuma lokacin ana yin guda ɗaya ne tak, mata wurinsu daban cikin gida, maza wurinsu daban. Amma yanzu mata ne zuku-zuku, ko baka gane ba, kitin kitin, mata ne baligai suna fasikanci akan hanya, suna iskanci.
Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, in dai wannan magana da ya faɗa, wannan iskancin da ake shine maulidi, to gaskiyarsa ne, maulidi iskanci ne. Kuma gaskiya ya faɗa, mai yin shi ɗan iskan ne. Wallahi gaskiya ya faɗa. In dai wannan abin da muka gani na rawa asharalle, in dai shine ma'anan maulidi, kuma malaman ba su fito sun ce wannan ba maulidi ba ne, shine maulidin, to wannan abin iskanci ne, ba son annabi ba ne, ba son annabi ba ne. Don haka Dr. Idris gaskiya ya faɗa, wallahi gaskiya ya faɗa. A ce mata su fito titi suna iskancin banza da sunan son annabi, ana wulaƙanci akan hanya, ana yin hali irin na rashin mutunci da sunan ana son annabi, haka ake son annabi? Haka ne son annabi? Amma akwai bayin Allah da suke yin maulidi, muna ganewa? Na'am. Akwai bayin Allah da suke yin maulidi na karatun Alƙur'ani, muna ganewa? Su kwana karatun Ƙur'ani. Waɗannan ba iskanci suke yi ba, Ƙur'ani suke karantawa. Ko da ba mu yadda da maulidin ba, mun yadda da karatunsu na Ƙur'ani, kuma muna sa rai Allah ya ba su ladar karatun Ƙur'anin su. Sannan kuma wannan abu da suka yi na bid'a, shi kuma Allah ya san yadda zai yi da su. Wannan haka muke mu. Jama'a, muna ganewa? Wanda ya zo yana maulidi ya kwana zikiri, wannan ba iskanci yake yi ba, zikiri yake yi. Muna ganewa? Kuma zikirin ko da bai yi shi akan ka'idar sunna ba, amma dai zikiri yake yi. Ba ma kwatanta wanda ya kwana karanta Qur'ani da wanda ya kwana zikiri da wanda ya tafi kan titi ana rawa, mace namiji na mata, me ake cewa, yana bibiyar ta haka, ana koya wa yara iskanci. To in dai wannan ne maulidi, to iskanci ne. Don haka ya rage ga malamansu su tantance wannan iskancin ne maulidin ko wancan. Kuma wa zai hana wa'annan? Mu ɗan izala da ba mu yadda da ku duka ba, ko ku za ku hana wannan, ku tabbatar da wannan ko da a bid'ar? Muna jiran ku. Zagi kuma ai mun saba, komai da martani ma ba mu yi. To duk mun gani bana an sha rawa ashar. Kai ka san wannan abun bai da bambanci da rawa asharalle. Idan kuna so a zubo muku bidiyoyi ku gani, ko da yake ma yanzu kowa ya gani, abun ma duk ba yake ba. To kaji, kawai abin da ake so da Ahlus sunna mu sani cewa maulidi ba alama ce da ke nuna son annabi ko kin annabi ba. Domin aka ce maulidi ne son annabi, kenan wanda baya maulidi bai son annabi. Wannan magana ƙarya ce kai tsaye. Wanda baya maulidi bai son annabi? Ha, ba haka ba ne. Ashe da Abubakar bai son annabi, da Umar bai son annabi, kai da Fatimatu Zahara kenan ba ta son annabi, duk ba su maulidi ba. Sai da aka samu wani ɗan Shi'a a gwamnatin Fatimiyya, shi ba Fatimiyya za a bawa ne na ƙarya, shi ne kawai ya ga ya kamata ya ƙirƙiro muku wannan biɗa, amma bai da asali. Ko da yake wani ya ce wai annabi ya yi maulidi, aka ce yaya annabi ya maulidi? Wai ya yi azumin Litinin. To kai ma ka yi azumin Litinin mana, sai mu haɗe da kai a irin wannan maulidin. Amma bai yi haka ba. Ahlus sunna, ku mai da hankali wurin karantar da mutane, waccan hayaniyar ku batta kawai, ku mai da hankali wurin nuna mutane addini. Amma wallahi wannan fasikancin da ake a bayyane ba za mu yarda da shi ba. Ana ganewa? Kuma dole a yi magana kai. Ni ban so ne magana kan shi ba, amma abin da ake ya wuce makiɗi da rawa. Abin duk shekara ana zuwa da salo. Ai kun taba ganin lokacin da aka ce ga nigogin manzon Allah, duk ba yi ba, ga ka duk an yi. Wata magana ma kafirci ce ba ta faɗo. Ka rasa wanda zaka jingina wa annabi sai mutumin banza ka jingina wa annabi. Ka jingina wa babanka mana, ba ba haka ba? Ka ce ga nigan babanka, wannan da kuka gani nigan babanmu ne, ka gani. Amma ka ɗauko mutum ka jingina wa annabi shi. Annabi baya alfahari da irin wannan ranar lahira. Eh, wannan ita ce gaskiya, sai dai ba daɗi. To kaji, wanda ya keta haddin addini, wallahi dole sai mun yi magana kan shi. Allah, duk da ana ragawa, amma dai wannan keta haddin addini.